Fim ɗin da na fara yi aka fara dasa min kyamara, wato shine Ɗan Adam Butulu. Wannan fim ɗin shine na farko, scene ɗaya na yi jet kawai na buɗe mai gadi na fito. Scene ɗaya. Gaskiya na ji daɗi domin a lokacin kaga ɗan fim ɗin ma wahala ne. To Allah ji ƙarai, akwai Tijjani Baba Ka'ida a Philips yake. A lokacin a Philips su suka yi audition ɗin Ɗan Adam Butulu. To shi ya kai ni, kuma Allah ya taimake ni na samu wannan scene ɗaya. Shi ma fa scene ɗayan da na yi, shi ma kuma audition aka yi na ci. Aka biya ni ₦1,000. Duk duniya ji nake kamar an bani ₦500,000. To a masana'antar shirya fina-finai ta Hausa, yadda aka yi na shige ta, abin yana raina tun ina firamare. Irin ɗan dramar da su Bologo suke su, Allah ji rai, wato su Sawun Keke da sauransu. Ina sha'awa, ina sha'awa, har ta kai da na tafi sakandare sai na tsinci kaina a cikin irin group wanda suke wasan kwaikwayo a makaranta. Da haka, da haka, da haka ana yi har lokaci ya zo, akwai wani bawan Allah ana ce masa Dalha Musa da Katano Kamsila, da shi da Umar Jigirya suka zo suka buɗe ƙungiyar drama a unguwarmu. To wannan dalili ne yasa ta nan na fara harkar drama. Da mu da su Zuma Yawo da ta yi tsautsayin ta kaba, da su Dijangala, su Abida Muhammad, su Fati Muhammad, dai ga sanan dai a wannan ƙungiya. To daga nan, daga nan dai har Allah ya yi zuwa wannan lokacin.
Za ka iya tuna fim ɗin da ka fara yi?
Zan iya tunawa. A fim ɗin da na fara yi aka fara dasa min kyamara, wato shine Ɗan Adam Butulu.
Ɗan Adam Butulu.
Ɗan Adam Butulu.
Kimanin shekaru nawa kenan?
Shekarun da ɗan dama, za su kai 15 ko fiye.
Wanda mataki ka taka a wannan fim ɗin?
Wannan fim ɗin shine na farko, scene ɗaya na yi jet kawai na buɗe mai gadi na fito. Scene ɗaya.
To ya ka ji a lokacin da ka ga mafarkinka na tun daga secondary school gashi kuma ka kare da buɗe ƙofa a scene ɗaya, ya ka ji a ranka?
Gaskiya na ji daɗi domin a lokacin kaga ɗan fim ɗin ma wahala ne. To Allah ji ƙarai, akwai Tijjani Baba Ka'ida a Philips yake. A lokacin a Philips su suka yi audition ɗin Ɗan Adam Butulu. To shi ya kai ni, kuma Allah ya taimake ni na samu wannan scene ɗaya. Shi ma fa scene ɗayan da na yi, shi ma kuma audition aka yi na ci. Aka biya ni ₦1,000. Duk duniya ji nake kamar an bani ₦500,000.
1,000 kacal?
₦1,000 kacal, sai da ne wata ina cin ta.
A lokacin to a ce akwai ƙarancin samun kuɗi a nan ne da haka ji 1,000 wani kuɗi babba, ko kuma abin da kake so ne da ya baka 1,000 ka ga darajar 1,000?
Yawwa, abin da nake so ne bani darajar 1,000, kuma a lokacin in ban da makaranta ba wani abu da nake. Wannan 1,000n in na ɗauki ₦10 ta ishe ni, ₦5, ₦10 sun ishe ni. Saboda a lokacin ba na manta daga unguwarmu zuwa Bata ₦5 ne, 'yan kaba kenan, zuwa Bata ₦5 ne. To kaga 1,000 za ta daɗe mu.
To kusan ana ganin akwai ƙalubale da mafiya yawan ku kuke fuskanta, musamman a lokacin da kuka zo da nuna sha'awar kuna son ku shiga harkar fim gadan-gadan.
Gaskiya ne.
Ɓangaren iyaye masu kula da kai, ko da iyaye ba sa raye, 'yan uwa da abokan arziki da mutanen unguwa.
Gaskiya ne.
Bayan ka fito a Ɗan Adam Butulu, wani ƙalubale ka fuskanta daga gida da kuma mutanen da ke kewaye da kai?
To a lokacin da na fito a Ɗan Adam Butulu, kusan lokacin ba a gama wayewa sosai ba, domin in ba a kaset ba, ba za ka ga fim ba. Sai a kaset ɗin da babu waya ma Android a time ɗin, ballantana a ce ana turawa, ba ma a kai wannan lokacin ba. So daɗin da na samu challenge ɗin da na samu shine ina ƙin duk aikin da aka kai ni, ina tafiya wajen fim. Tun 'yan Yawwa, saboda lokacin da na gama makaranta, wana ya samun aiki a banki UBA waje branch, bana mantawa, na cleaner a lokacin.
Wato sana'a ne ma kin ta kare.
Ina yi sai in ringa fashin zuwa aiki. Sai aka ya zo ya kawo baban mu ƙara. Ba na son zuwa aiki. Shi wannan drama ita ce a gaban su waye da sauransu. Tun suna mun faɗa, ƙarshe sai mahaifina ya ce ku bar shi, wataƙil Allah ya yi abincinsa a nan yake. Yi mun addu'a. Kaga da yi mun wannan addu'ar, ana nan, ana nan, ana nan, kwatsam sai na zama sakataren Ali Jita.
Mawaƙi.
Mawaki. Mun daɗe tare da kai, duk wanda ya san na industry da Ali Jita ya sani. Duk gunda za mu je tare muke, biki Sauransu. Har ta kai ta kawo Arewa 24 ta zo. Ba na mantawa, ina studio a zaune, Nazir Adam Salihi marubuci sai ya mun waya. "Wani, kana ina?" Lokacin sunan da ake gaya mun Karabuta ake ce mun. A stage drama na Eh.
Karabuti? Garin ya ka zama Karabuti to?
Yawwa, a stage drama, in dai za a yi staging drama.
Wato drama ta kan Ta daɓe.
Eh, daɓe. Eh, ta daɓe. A tara mutane a basu dariya. To Allah ya bani nasibi a nan. In dai zan fitowa ta kaɗai zaka ji ana ihu, ko gidan wasa ko kuma wajen da ake wani, ana ihu "Karabuti ya fito", saboda ina da abin dariya a lokacin. So daga lokacin ya kira ni ya ce in zo, sai na zo, ce gidan TV ne aka buɗe, ba su fara airing ba, za su fara drama, amma har na zaɓen ma role. Sai na ce, "Wani role ne?" Sai ce, "Mai shayi za ka buga." Na ce, "Mai shayi?" Ya ce, "Riƙe shi, za a daɗe ana bugawa da mai shayi. Duk role ɗin da za ka buga, in dai ba mai shayin na maza a ringa ajiye ka." Na ce masa, "Ai abin da ka ce shi za a yi." So a lokacin Sallau, ana cewa Sallau kaza, ni Sallau ɗin na so a lokacin. Sai ce, "A'a, ka tsaya a mai shayi." Na ce, "To shikenan, na karɓi mai shayi." Aka zo aka yi rehearsal, muka yi abin da muka yi, aka ce mu dawo washe gari. Da aka ce mu dawo washe gari, sai ya ban shawara, sai na je wajen mai shayi, sai in gaya ɗabi'un masu shayi suke.
To tambayar ma da al'umma suke cike da ita kenan, shin ka taɓa sana'ar shayi kafin wannan fitowar taka?
Ban taɓa sana'ar shayi ba. Tun da aka ce mu mai shayi zan fito, Nazir Adam Sale ya ce in je in duba ya masu shayi suke. Sai in je wajen masu shayi in zauna, sai in ga ya suke tafi da shayin da zan saya, bai fi rabin kofi ba da dan wannan, sai in ringa janjani, sai in ga ya yake tafi da al'amuransa na masu shayi, yaya kwastomominsa yake yi da su, da haka da haka. Sai nake ƙara experience aka dawo. In na je sai in ringa yin shi a wajen fim. Shi kenan, duk duniya sai ta sani da Ɗantani mai shayi, amma ba shayin nake yi.
To amma Ɗantani mai shayi, ana ganin a cikin fitowar da kai da dama a cikin fim ɗin Daɗin Kowa, kashi na ɗaya, a yanka ga su nan dai kashi daban-daban da aka yi. Akwai waɗanda ke kewaye da kai kamar su Ɗan Bayero da shi kan shi Sallau ɗin. Ya alaƙa ku take a gaske bayan fim kuwa?
To kamar shi Sallau, kamar yadda na gaya ma da farko, su ne ma da shi da Nuhu Kamsila suka koya min ainihin drama. Shi Sallau da kake gani, kaga alaƙa ce mai ƙarfi, domin kuna kusan muna area ɗaya ne. Su suka koya min kai. Hasali ma bayan Ɗan Adam Butulu da na yi, fina-finan da na dinga yi na Sallau ne, na Jigire Production.
Kusan mai gidanka ne za a ce.
Yawwa, da shi da Nuhu Kamsila su suka koya min, ka kusan masu gidana.
To ya kake ji a duk lokacin da, tunda ana ganin wata fitowar da zaka hantare shi, ka nuna yayi ba daidai ba, a matsayinsa na mai gidanka, kuma abu ya kama da irin wannan, baka jin nauyin za ka yi masa?
To ai ba a irin mai gida bane na wannan, abokin sana'a ne dai, shi ya koya mun. Idan aka bani script na karanta inda shi zamu kawai, sai in tuno yanda muke a staging drama. So yadda muke a staging drama, ko mai gidanka ne wannan, ajiye shi gefe, wannan abin da suke bai rubuta shi za ka yi kawai, sai in ɗauke shi a haka. To ka ji dalili.
A cikin shirin Daɗin Kowa, Wace fitowa ce tafi ƙayatar da kai?
A cikin shirin Daɗin Kowa. To fito da tafi ƙayatar da ni lokacin da Boko Haram a Daɗin Kowa, ba na manta.
'Yan ta'adda.
'Yan ta'adda. Akwai wata Bafulatana Baɗeju, sunanta Baɗeju a shirin. Na fito ina waya ne ko ina menene, wani ya shuna mun, an tsare ni dai, za a mun mugun aiki a fim ɗin, a shirin Daɗin Kowa. Ta zo ta nuna bindiga, ta ce wa da ɗayan "You are under arrest." To sai na ji daɗi, wani ɗin ya burge ni dan kaman gaske na ɗauka.
Me yasa ya burge ka to?
Yau wato ai muradan za a kashe ka, aka cece ka, kaga dole ka ji daɗi. Sai scene na biyu, wani scene ne wanda aka ce an sa bomb, ni da tsohon soja
Malam Musa.
Malam Musa ya riƙa sa muna rarrafe, muna rarrafe, ashe kashin yara ne a kulle. Wannan scene ɗin ya burge ni, ba na ko yanzu na ga Malam Musa, in na tuno abin sai na sa dariya.
An ga yadda a cikin shirin Daɗin Kowa ake ta sauya fuskoki, wani ana yin fim ɗin da shi ya zama babu shi, ko ayyuka su masa yawa a canza fuska. Tun da aka fara shirin Daɗin Kowa ba canza Ɗantani mai shayi ba. Me sirrin?
A shi mai shayi a ko'ina za ka ga, ko a unguwa kun taso, mai shayin da ka sani shekara 20 ko tun kana yaro shi ne dai za ka tarar da wajen. Maybe ma irin local ne ma, yadda ka san shi a shekara tun kana yaron nan har ka girma haka yake, ba wani abu da ya gyara ya canza, burinsa kawai ya dafa shayi a dariyarsa. To shi ne dalilin da yasa Duk labari zaka ga dai za a ce majalisa, kusan dan wajen shayi yana haɗa mutane kala kala, kamar majalisa ce, kuma ba zancen da ba a yi. Ka ji dalilin da yasa ni a gani na marubutan in za su sa majalisa, yasa kowane season zaka iya gani na ko da su ko da su.
Ya rayuwarka take a bayan fage? Ƙalubalen yawo da takunkumin rufe fuska kar jama'a su ganka a gane Ɗantani Mai Shayi, ko ƙalubale irin da ɗan tsegumin gurin masu shayi a ɗauka a gaske haka kake, kamar yadda ɗan uwanku a cikin shirin Malam Tsala yake kokawa da cewar wasu na masa kallon munafiki ne a gaske. Ya rayuwarka take bayan fage?
To, rayuwa ta yadda take bayan fage, lokacin da na fara Daɗin Kowa ban san na yi ƙarfi haka ba sai da muka je Nijar, Maradi. Ba na mantawa, mun je yin wani abu daban, an ajiye mu hotel da aka ajiye wajen kwana 5. Na gaji, na ce bara in zaga. Ni na ɗauka kawai normal Rayuwa ce yadda na saba.
rayuwa ce.
Ban san na yi ƙarfi haka ba wallahi sai a Nijar. Wallahi na je wani guri wai shi Tribil, taro ake yi. Na rantse da Allah mata sun kusa su cinye ni ɗanye, mutane sun fi 1000, Ɗantani, Ɗantani. Sai 'yan sanda ne suka zo suka ƙwace ni, suka ɗora ni a mota, suka ce ina na sauka, na ce National. Suka kai ni, suka ce ba a mutuwa haka.
Ya ka ji a ranka?
Sai na ji daɗi a raina, sai na ce wai har na kai wannan yanayin har mutane suke so na haka, har na kai mutane su so kawai wani so yake taɓa ni. Sai na ce alhamdulillah, Allah na gode maka, domin wannan ba ƙaramar daraja ba ce ita.
Yanzu ina kake so ka kai, ko wani matsayi kake so ka kai a masana'antar shirya fina-finai na Hausa?
To, a masana'antar shirya fina-finai ta Hausa, alhamdulillah, daidai gwargwado mun kai matsayin da muke so mu kai, domin tun kana ƙarami kana fitowa stage drama, kana tare da mawaƙi, kana tare da wancan, ba kai kaɗai ba, kuna da yawa. A cikinsu Allah ya zaɓe ka ka zama wani. To babu abin da zaka ce da Allah sai ka ce alhamdulillah. Ina jin daɗi tana tunda ba ni kaɗai ba ne, muna da yawa wanda muka taso. Naga kuma Allah ya mun wannan ni'imar. To ina jin daɗi a nan kuma ina godewa Allah saboda a wannan ni'imar da Allah ya yi min ta Ɗantani Mai Shayi. Wallahi ko zan tashi bani da kuɗi, zaka ga kafin yamma dai Allah ya aiko da wani abun ka samu alheri. To ina jin daɗin wannan.
Ɗantani Mai Shayi, a cikin harkar wato fina-finan Hausa ana ganin yadda wasu sukan fito su bayyana wa duniya, musamman a wani lokacin, cewar wane ya mun kaza, wane ya ban kaza, wane ya ban kaza. Wa ya taɓa maka wani alheri da ba za ka manta da shi ba?
To akwai wani bawan Allah, na taso daga zurar ɗan jancen ina tsoho, na kusa gida fi daidai bus stop na Badawa, sai mashin ɗin ya ce pitch. Na rasa menene, na duba tanki na ga da mai, na ce ko fulogi ne, na goge fulogi na haɗa na ne na buga, sai ya tashi. Ashe rabo ne. Wallahi ina zaune na sa mashin ɗin a gaba na tagumi, sai ga wani bawan Allah katuwar mota yana gota ne, sai yi rufas. Ah, dan tani ya bai rikice, ni kuma nan a rikice nake, tsohon mashin ya sani a gaba.
To ba.
Dan tani Mai Shayi, sannu daman ana gana ku kaza da kaza. Ni hakunya ta kama ni kai ga tsohon mashin ɗin.
Ka ji ka jefa shi.
Eh, kamar in ce mai ba na ba ne wani nake jira kuma, amma ya ga na haɗa gumi a wahalar nake, na ɗan yi turi. Sai na ce masa eh wallahi mashin ne ya ɗan lalace. Kai wai ya ɗauko waya ya iyo video call, matarsa tana Sudan da ƴaƴansa duk ya kira su live.
Su ga Ɗantani Mai Shayi.
Su ga Ɗantani Mai Shayi, kuma ban san halin da Ɗantani yake ciki ba a lokacin.
To ba.
Wallahi har na ɗan ji wani iri, na ji ba daɗi na sha wahala.
Ka ji kunya.
Sai muka gaisa da su, ya ce yanzu ina zaka je, yanzu wannan mashin ɗin kake hawa? Na ce wallahi wani ma bai da mashin ɗin. Ya ce ka ya kamata a ce mota kake hawa. Na ce to komai lokaci ne. Wallahi abin da ya min na ji daɗi. Ya ce min yanzu ba ni da kuɗi, amma zan baka lamba wayata, amma zan baka ɗan wannan ka riƙe. Ka san nawa ne ba shi da kuɗin ɗan wannan ɗin?
100.
100,000 ce.
100,000.
Ya ɗauko ya bani, ya ce ɗan wannan ka riƙe, dan Allah kai mun waya gobe. Wallahi kaman zan masa waya, kaman ba zan masa waya ba. Na masa waya, ya ce ina ina, na ce ina farin masallacin Ring Road. Ya zo ya ɗauke ni mota sai Wafa. Shi ma nan aka je karɓo rabin kwatan miliyan.
300,000 kenan da 50 ka karɓa jimlata.
Aka ce gashi. Na yi godiya, ban zarce ko ina ba da na ga wannan kuɗi sai wajen babu mahaifiyata. Na ce ga alkhairin da wannan abun ya samu mun, kin ji kin ji kin ji, ta yi addu'a. Na kira shi na haɗa shi da mahaifiyata ta mai godiya. Ba na ji daɗin, ba zan taɓa manta wannan abun a rayuwata ba.
Kuma a yanzu kuna tare da shi?
Har jibi muna ɗan waya, muna chatting dai, muna gaisa, don ba a Najeriya yake ba.